Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. So barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So last class namu mun ga yadda ake conversion from rectangular equation to polar equation. So yau muna so mu ga conversion from polar equation to rectangular equation. Wannan idan kuka kalle su ka kowane equation r da ka ringa gani da theta, r da theta, r da theta. So wannan duka polar equations ne, muna so mu canza su zuwa rectangular equation. So wannan na farkon aka ce r equals to 3. A last video namu, kar ku manta. So akwai relation da yake cewa r is equals to the square root of x squared plus y squared. So kaga za mu yi applying ɗinsa a nan kenan. Wajen r sai mu sa root x squared plus y squared. So yanzu nan gurin muna da root to 3. So bayan haka kaga wannan root ɗin za mu iya cire shi by squaring both side. Nan sai mu ce square, nan ma mu ce square. So kaga square zai cancelling wannan square root ɗin. So muna da x squared plus y squared is equals to nan 3 square, kaga muna da 9. So shikenan, yanzu mun canja shi zuwa rectangular equation. Wannan ba ku manta ba, mun solve wannan question din a last class. So mun canja shi zuwa a rectangular equation. So sai question na biyu, shi kuma aka ce r sin theta equals to 4. Ko kalle shi a last class namu, dama akwai equations guda biyu, aka ce x equals to r cos theta. Mu yi amfani da wannan equation din. Kaga r sin theta is the same thing as y. So kaga nan gurin kawai ya zama y kenan equals to 4. Shikenan, ka canja shi zuwa rectangular equation. Na uku, so yanzu abin da ya kamata mu fara yi, mu using wannan r square din mu buɗe wannan bracket din. R square times 1, kaga muna da r squared, r squared times 4 cos theta sin theta. So muna da 4 r squared cos theta sin theta equals to 0. So yanzu nan gurin r squared din, in ba ku manta ba, wannan question din mun solve shi a last video. Wannan r squared din, nan r cos theta ne, nan kuma r sin theta, shine sai aka multiplying r din da yake nan da r din da yake nan. Dama haka yake, 4 r cos theta, r sin theta. So shine sai aka multiplying wannan r din da wannan r din, ya zama r square. So kaga yanzu za mu yi splitting din shi kenan anan, ya koma irin wannan. So ya zama r squared plus 4, nan r cos theta, nan kuma r sin theta equals to 0. So idan ya koma haka, kaga kenan menene r square? Idan ka duba nan shine r square root of x squared plus y squared. So kaga za mu iya sa shi a nan gurin, x squared plus y squared, sai mu sa square ɗinmu. Wannan shine r square plus, kaga nan 4, kaga r cos theta shine x, r sin theta kuma shine y. So nan muna da x da kuma y equals to 0. So kaga a takaice nan shi ma square zai cancelling square root. So muna da x squared plus y squared plus 4xy equals to 0. So wannan shine equation din dama. Yanzu mun da shi rectangular equation, daga polar equation ya koma rectangular. So ku biyo mu a video na gaba, insha Allah za ku ga mu da wasu sabbin videos. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel din mu ba, ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.